Kan takaba da makamantansu. Yau kuma Allah subhanahu wata'ala, saboda usulubin Qur'ani, sai aka dawo da magana akan sallah. Bayan sallah kuma sai aka ƙara komawa magana akan rasuwar mai gida, abin da ya shafi takaba, wani nau'i na daban. Wannan shine wani irin usulubi na Qur'ani. Malamai sun yi ta rubuce-rubuce da dama akan me yasa Qur'ani yake da wannan usulubi, yana magana akan wani abu ya koma wani abu. Babban abu da yake da muhimmanci, jerin gwanan ayoyi kawai mu yi imani tauƙifi ne. Allah ta'ala shi ba da umarnin kowace aya a ina za a sata. Ga mai imani babu wanda yake kalubalantar me yasa Allah ta'ala ya haka, babu wanda yake kalubalanta. In Allah ta'ala ya faɗi abu, to in kana da imani ka san babu kokonto wannan abun daidai ne. Na biyu da yake da muhimmanci shine tunani kake aiki da shi, tunaninka kuma gajere ne in an kwatanta da ilimi da hikima da sanin gaibi na Allah subhanahu wata'ala. Tunani takaitacce ne. Wannan ke kara tabbatar da cewa akwai hikimar da hankalinka ba zai riska ba. Na biyu daga cikin, ko na uku muhimmin abu shine shigo da maganar sallah a wannan jerin magana iya nuna maka muhimmancin sallah. Na huɗu, iya nuna maka ko iya nuna miki, ko da mijinki ya rasu ko matarka ta rasu, kada shagalta ya hana ka kiyaye sallah. Kada shagaltuwa na karɓan gaisuwa ko na jimamin rasa wane hana yin sallah. Kada ya bari a yi sallan amma ya hana nutsuwa a cikin sallah din. Sannan baya ga wannan usulubin Qur'ani, in ya maka magana akan wata matsala sai shigo da wani abu. Yana daga cikin hikimar karantarwa shine yana ture maka gajiya. In aka maimaita abu ɗaya aka yi tayyayi tsawon lokaci, sai ka ji gajiyar ta yawa. Amma lokacin da aka canja akalan magana zuwa ga wani abu, to wannan sai ya refreshing ɗinka, sai kuma ka ga hankalin ya kalli wani wuri. In an sake dawowa da kai kan na farkon, sai ga ka fahimce shi sosai. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ta'ala sai ya shigo da maganar sallah, ya ce hafizu, ku kiyaye, ala salawat, akan salloli guda biyar, wasalatil wusta, da kuma sallah wacce take zaɓaɓɓiyar sallah, sallah ta tsakiya. Wa ƙumu, ku tsaya, lillahi, zuwa ga Allah, qanitina, kuna masu kaskantar da kai da kuma nuna tsoron Allah, cikakken tsoron Allah na ilimi a cikin ibadar taku. Kalmar hafizu, ku kiyaye, fi'ilul amri ne, shine al-muhafaza ala shay ma'al inaya bihi, ko ka ce al-istimrar ala shay ma'al inaya bihi. Ma'anan hafizu ko al-muhafaza shine al-istimrar, ka toge wajen yin wani abu ya ci gaba da faruwa, sannan ma'al inaya bihi, tare da bashi duk muhimmancin da ya dace. So da haka a nan da aka ce hafizu, shi da ana so mu dawwama wajen yin sallah a rayuwarmu, sannan mu ba wa sallah muhimmancin da Allah ta'ala ya bata kuma ya ce a bata. Shine sai aka ce hafizu. Kuma kula da wani abu ɗaya, a umarni a larabcin aka ce hafizu ya fi kaiwa mubalaga da a ce ihfazu. In ka ce ihfaz ya yi kiyaye, amma bai kai ka ce hafiz ba a larabci. So kalmar hafizu ala salawat, ƙarfin umarni da kiyaye sallah ya fi a ce ihfazu as-salawat. Sai Allah ta'ala ya aiki da umarni mafi ƙarfi ala wazani fa'ilu, shine hafizu ala salawat, akan salloli. As-salawat da ya kira a nan, ya kira shi a jam'i. Kuma a ka'idan malaman nahawu a babin al'adad, ɗaya mufradi ne, singular. Biyu a larabci ba a ce masa jam'i ko plural, ana ce masa musanna, dual ne kawai. Abu biyu ba larabci ba ne a wurin balarabe. A ka'idan adad, daga uku adadi yake fara, wato jam'i. Sannan shi kansa da yadda ake ne ake gina kalmar, in ka ce as-salawat, iya nufin jam'in abin da yake daga uku ne zuwa 10. Kaman qara'atu khamsata kutubin, na karanta takardu guda biyar, to sai ka ce kutub, sai ka mai da shi jam'i. A nan as-salawat ya zo jam'ul muannath salim, jam'i ne na mace. To kaga kenan adadin da aka ce ku kiyaye, asalin sallolin da ake umarni daga uku ne zuwa nawa? 10, saboda shi ke gino akan wannan jam'i. Da wannan malamai suka ce salloli da suke daga 3 zuwa 10 kenan akan sallan farilla ayar ke magana, don sallan farilla ita ce guda nawa? Guda biyar. So in ka kaddada biyar, sai ya zama hafizu khamsa salawat. To kaga kenan adadin ya ginu akan biyar, saboda salawat zaman zai tafi da khamsa.
A ɓangaren yadda ake gina kalma, in abu ya kai 11 kuma, to anan zai zama mufradi. A wajen me? A wajen adadi sai a kira mufradi a jingina. Sabatun da aka ce as-salawat, to yana ɗaukan, zai ɗauki alhamsa, sai zama kenan wannan aya tana ba da muhimmanci ne akan sallolin farilla guda biyar: azahar, la'asar, magariba, isha da alfajir. Waɗannan guda biyar shine ku kiyaye sallolin nan guda biyar, sai aka ce as-salawat. Sannan was-salatil wusta, da kuma sallah ta al-wusta. Sallah ta al-wusta, as-sala al-wusta. Kalmar al-wusta ala wadani al-fu'ula shine mizanin ta al-fu'ula. So abun da ya zo ala wadani al-fu'ula, shi ma an gina kalma ne akan wani abu da ke da muhimmanci, da ya kai makura wajen muhimmanci. So da haka al-wusta, malamai sukan fasara su ce ta tsakiya, daga wasatun ne. Fasara na biyu suka ce al-wusta bi ma'ana al-fudula, wacce da ke mai falala. Da aka ce a kiyaye salloli guda biyar, hafizu ala salawat guda biyar, wasalatil wusta, shin akwai wata sallah da tafi salloli guda biyar ɗin?